Tsawa. Na ce, ke ya aka yi ni mai gida ina tsawa, ke kina tsawa? Ta ce, kai ɗinwa me aka yi aka yi ka? Ya ce, ni Umar. Ta ce, to waye kai? Malamin ka ma manzo Allah ne mishi tsawa a tsakar gidan shi, balle kai. Ya ce sai na ji kamar zan mutu saboda firgici. Ya ce to mu talakawa an yi mana tsawa, kuma manzo Allah kuma a ce matan shi. Ya ce sai na tuna 'yata tana gidan Hafsa. Ya ce nan da nan sai na haɗa kayana, naɗi ne menene, nan da nan na tafi. Na je na ce, ke Hafsa, da gaske yanzu wai ɗaya daga cikin ku takan yi wa manzon Allah tsawa? Har wai manzon Allah ya gaya mata magana ta yi fushi da shi, ta ƙaurace mishi tun daga safe har rana ta faɗi? Ta ce yi mana. A to sai me? Ya ce, ke ba ki tsoron kada Allah Maɗaukakin sarki ya fushi da ke saboda manzon Allah na fushi da ke? Ya ce sai na hauyi mata faɗa, na hauyi mata nasiha. Umar ya ce sai matansu na Makka sai suka rinka ɗaukar muguwar ɗabi'an nan ta matan Madina. Mahallin shahid kenan. Yanzu inda za a zo da wata amarya mai tsafta, mai kula da miji, mai kaza, mai kaza, mai kaza a gida, wannan ɗabi'ar za ka ga matan gida sai ga an haɗe mata kai. A ce haba gwaɗare ne, kwana nawa za a bari an je an ɗibo wasu tsofaffin ƙadangarin bariki, an ce mu yan iska ne, kaza kaza kaza, sai ka ga shikenan an haɗe mata kai. To tana nan kuma sai ta zo ta samu cikakkiyar gwamnati a gidan. Wallahi na san matar da aka ba da labarinta akan za a auro ta, ba a ƙauna a aure ta. Da shi ya tashi zai yi aure, uban shi ya ce sam bai yadda a auro wannan ba. Aka yi juyin duniya, aka ba uban shawara ka haƙura ya aura, ce a shi ka kashe shi kaza kaza, don haka ya gudu. To kuma shi kenan sai uban shi kuma ya saukar da fushin shi, a dan dai aure ai ya dawo ya auren shi, amma ni dai kaza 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 ban so ba ne dai kaza. Kun ga wannan matar ta shigo gidan da kafa hagu, tunda sirikinta bai ƙaunarta. Haka ne ko ba haka ba? Kuma an auro ta ne daga wata kabila wadda take tana da bakin jini ga su masu gidan. Kamar irin yadda yanzu misali sai kai kana Bahaushe ko Hausa Fulani musulmi, sai ka je ka ga wata baka arniya ka ce za ka auro ta, ga ta nan ai ka musuluntar da ita za ka auro ta. In ka kai ta wurin gwaggwanka a ƙauye za ta ce a arniya, ai gwaggwa tana sallah, ce kai ai arniya arne ne, arniya arne ne yaro, haba ko ba ku san arna ba. Haka gwaggo za ta ce, ko su ba abin da ya shafe su, tunda dai arniya ce to arniya. To haka fa aka yi auren ba a ƙaunarta, amma da ta zo gidan sai ta ɗauko hanyar ladabi, tsafta, kyakkyawan abinci, mutunta mai gida. Shi wannan da bai ƙaunarta ɗin nan surikin ta zo gidan, in gari ya waye sai ta tattaro kayan shi kakaf sai ta wanke. Ba a guga, kun san zamanin da, amma sai ta siyo dutsen guga na gawayi, sai ta goge kayan shi fes, ta safa mishi turare, ta zo ta mishi miya farfesu a kai mishi. Ana nan ana nan ana nan gari ya waye, duk 'ya'yan gida ta ɗora garwa yadda ka san garwan mai jego, duk 'ya'yan gidan gaba ɗaya, ita ba ta da ɗako ƙwaya ɗaya, ta wanke su, ta shafe su da mai, ta ba su kwabo kwabo na makaranta wanda ake bayarwa irin na da. Ana nan ana nan ta kama gidan nan a hankali a hankali, wata rana tsautsayi sai haɗa ta rikici ita da mijin nata, sai ga uban ya ɗauko gora kuma zai daki ɗan shi. Na tsine maka albarka yar mutunci. To ka gani, to da me ta samu gwamnati? Da biyayya. Haka da biyayya ake samu, wallahi da biyayya ake samu. Ga Imru'ul Qais, kowa ya san Imru'ul Qais ba ma guje ne, dan giya ne, dan kulab ne, dan tauri, duk iskancin duniya ka dora kan Imru'ul Qais ba kai kuskure ba balle ƙarya. Karanta littafin Shu'ara Usita ko kuma diwanin Imru'ul Qais. Imru'ul Qais ba ma guje ne, dan iska ne, dan tauri ne, dan daba ne, duk iskancin duniya Imrul Qais ya gama haɗawa, amma sai ya haɗu da wadda ta fi shi iskanci, Unaiza. Yana son ta ba ta son shi, ita ma karuwa ce. Ya yi juyin duniya ba irin wahala, haka yake ba da labari. Wa yawman ala zaharil kasibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahalluli a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli. Ya gama fasikancin maganganun shi gashi nan duk yana ba da labarin irin yadda yake son ta ne, ba ta son shi. Ana nan wata ran sai je taɗi, da ya je taɗi a ran nan ta ga wata jaka ce ta yayi, ko ta ga wani jakar ne ko yadi ne ko leshi ne, ta ga dai abin yayi. To yau yana zuwa sai ta fara waƙa, ta fara mishi maraba, tana shafe mishi gumi, ta sai ya gano anya akwai matsala yau. Kafin mu tafi da nisa, ku tsaya ku dubi abin da Imrul Qais ya gano. Wato ashe mace tana ciwo hankalin namiji ne ta hanyar ne Ladabi da biyayya. Ba ta ƙaunar shi da rashin ƙauna ya kai har sai da ya taɓa zuwa ya same ta tana ɗakinta, sai fito da raƙuminta sai ya yanka. Wai shi abin da yake so ta yi mishi magana, ya yi magana ta ansa taƙi saboda ƙiyayya. Sai ya je kama raƙuminta ya yanka, wai dai ta fito ta magana. Da ta fito ɗin ta gaya mai baƙaƙen maganganu sai ya ji daɗi. Shi kam tun da dai ta yi magana alhamdulillah, buƙatar shi ta biya. Ɗaya kenan. Ya bi su suna wanka, ya je sai da suka tuɓe sintir, sai tattaro kayansu gaba ɗaya, ya tattaro kayansu sai ya tattara, sai ya zauna a kan yashi yana jiran su fito. Suna fitowa, wayyo Allah kayan mu kaza kaza, sai ya ce saurara, ga kayan ku nan, duk wadda take so ta kawo kanta, kowace ta zo ta yi rangwada, ta yi duk abin da za ta yi, sai kin kwanta ya yi zina da ke. Shi wai abin da yake hari ita wannan Fatima din, ita Unaiza, shine taƙi. Ya ce wa yawman ala zaharil kasibi ta'azzarat alayya, ya ce wata rana akan tudun yashi kam ta bani wahala, wa alat halfatan, sai rantsuwa da Allah lam tahalluli, kuma tace ba kafara. Mugun sai ya ce a Fatima mahalan ba'da hadha tajalli, haba Fatima, wannan wulakanci yayi yawa, wannan kiyayya ta yawa. Fa in kunti kad azma'ati sirni fa ajmali, wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fa sulli thiyabi min thiyabiki tansul. Haka ya rinka maganganu na gidan kulab da sauransu, ba ladabi a ciki. Ashahid yau sai ga wannan da ba ta ƙaunar shi, kuma kawai ta zo tana shafa shi, tana rangwada, ta nemi shi waƙa, ta ne sai ya ce kai anya wa ma zarafat ainaki illa litadribi bisa hamaiki fi a ashari qalbin muqattal. Yace wallahi kashe ni kike so yau ki kin wasa wuka ne, sai ya gudu. Ashe wannan ita ce hanyar da mata suke bi, ba wai hanyar bala'i da masifa. Kina son abu ki ce wai in ba a kawo wannan yadin sallah ba wallahi ba za ki sallah a gida ba, in ba a kawo zanin tashin asuba ba, da can tsirara kike tashi, wai ba a kawo, in ba an yi babban an yi azumi, wai in ba a kawo mata zanin tashin asuba ba wai ba za ta yi sallah a gidan ba. Da can tsirara kike tashi, ko ko tashin asubar da kika yi sai an biya ki. Aike da ba kya tashi da asubar ma sai da azumi yayi. Jama'a mun gane wannan da kyau. To saboda haka mata ku ji tsoron Allah, ku gyara waɗannan abubuwa. Matuƙar ba ku gyara ba waɗannan abubuwan suna ci muku tuwo a ƙwarya, kuma suna kawo muku cikas, su lalata harkar rayuwarku. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan ainihin shine abin da ya kira da asihirul halal. Sai malam ya ce na eh in to amma ai wando da za ta sa ai ba bayyana shi za ta yi a waje ba, za ta bayyana shi ne ga mijinta. To ya zan ado gare ta. A nan ba shiga ce ta irin ta maza ba, ta yi shiga ne irin ta mata, don irin wannan shigan mata na yi. To amma ina laifin yake shine ta sa ta fito waje ta bayyana ado insha Allah. Amma wando in aka samu ƙwararren tela, ai wandon mata daban wandon maza daban. Bari in gaya muku, duk tela in dai ƙwararre ne, in za a ɗinka wa mace taguwa, to kwalan nan da ake yin ta sama hagu, to ta mace sai a yi sama a dama, haka tela yake yi. To duk wanda ya gani ya san wannan taguwar mata ce. Kaga kwalar sama inda botur yake, sai kaga ainihin dama a sama, to na mata ke. To haka wando din, in kaga kwalar wando sama ta kife haka ta hagu, to na maza ne. In ko kaga ta dama ta kife haka, na mata ne. Insha Allah wannan logic din teloli ne. Malam ya ce ilaju sihiril mahabba, ga maganin irin wannan cuta, irin wannan asiri na soyayya. In aka yi wa wata asiri ana ainihin son a shanye ta a malamai, ko ta shanye shi ga malamai, ya za a yi a karya irin wannan asirin? Malam ya ce awwalan, abu na farko, taqra'u ala al-marid ar-ruqyata allati dhakartuha, sai ka karanta wa shi mara lafiyan nan wanda aka yi wa asirin kenan. An yi mishi asiri, matar shi ta mai asiri, to sai ka karanta mishi ruqya wadda aka ambata a baya. Yace gashi nan ka je ka duba shafi na 108 zuwa 116. Mun karanto a baya, ba sai lallai waɗannan ayoyin ba. A'a, kai ma in kana ganin zaka iya bincike ka iya gano wasu, amma abin da ake cewa an baka shawara ka yi waɗannan ne dan an jaraba an ga cinsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa in za a yi magani a yi da Alkur'ani. To kaga yanzu tun da mara lafiya ne aka kawo, shin za a kawo mara lafiya? Ma'ana kana binciken ilimi akan shi, a'a shi magani ya zo a yi mai. To.
To kaga sai ka ɗibo ayoyin da wani malami ya gwada ya ga sun ci. In ba haka ba kai ma sai ka tattali naka da wuri. Kuma ma an baka tattala ba, ba lallai ba ne. Mara lafiya na zuwa, kama kanshi, karanta kul huwallahu, karanta yasin, karanta falaki, duk abin da ka karanta na alqur'ani daidai ne. Duk wani zikiri na sunna wanda ya tabbata daidai ne in kai, babu laifi insha Allah. To sai ya ce sai ka karanta wannan ruqya anifan wadda aka gabata a ɗazu, ghaira annaka tahzifu minha al-aya, sai dai zaka share aya ta rakami na 102, ita ce wattaba'u ma tatlu shayatin. To kun ga wannan wani ilimi ne a cikin aikin ruqya. Waccan aya tana magana ne akan karya sihiri na tafriki. To kaka karanta ta a nan, don in ka karanta ta a nan ƙarshen ta ya zan a iya samun wata mas'ala ta akasi, shine mara lafiyan nan zai iya shan matuƙar wahala, domin ayoyin kowace ana gwada a ga kaza ta fi ta'asiri a kaza, kaza ta fi ta'asiri a kaza, kaza kuwa takan baiwa wannan aljani ko asirin wahala kafin ya fita. To don haka sai ce sai ka share wannan aya min suratul baqara, daga cikin suratul baqara ɗin nan aya ta 102, ka share ta, kaka karanta ta a wajen karya sihirul muhabba. Wata ba'u makanaha al-ayat, madadin wannan ayar da ka share sai ka sanya waɗannan ayoyi guda uku, aya ta 14 da ta 15 da ta 16 min suratul taghabun, daga cikin suratul taghabun. Wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce magana Allah madaukakin sarki. Ga su madadin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman har zuwa ƙarshe, sai ka karanta ya ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. In za ka karanta ana so ka karanta da tartil, dalla dalla, karatu da tajwidi. Kar ka ga wai saboda mara lafiya ne ka rinka yin kira'a cikin gargada. A'a, tsaya ka karanta a tsanaki, domin me? Neman yardan me wannan magana ake yi shine Allah maɗaukakin sarki. Ma'anar wannan aya wallahu a'lam, Allah yake ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mini. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce in ka ji an ce ya ku mu'mini, ka kada kunnen ka.